Ɗaya daga cikin matasan malamai na Ahlus Sunna wanda ya fice wajen faɗin gaskiya, Malam Adam Abdallah, ya ci karo da wani yanki na bidiyonsa wanda a cikinsa ya ga kansa yana caccakar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari game da wasu kusakurai da ya hango a cikin gwamnatin ta mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sai dai yayin da ya duba, sai ya samu shahararren ɗan siyasa nan Dino Melaye shine ya yaɗa wannan bidiyon, sannan yana kiran mutane da su zo su kalli abin da shi Malam Adam Abdallah ɗin ya faɗi akan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Idan kai ne ka ci karo da bidiyon kanka, wani daga cikin shahararrun mutane, musamman manya a cikin ƙasar nan, yana yaɗa shi, wani mataki za ka ɗauka? Babu mamaki wani yana iya jin farin ciki, ya ji daɗi, ya riƙa ma yaɗa bidiyon don ya nuna mutane cewa ni fa na kai, domin ga shi har ɗan siyasa wane wanda ba ma musulmi ba ne yana yaɗa bidiyo na. To amma Malam Adam Abdallah, wanda muna matuƙar kyautata masa zato, yana ɗaya daga cikin mutanen da suke abinsu tsakaninsu da Allah. Hakan ce ta sa ya yi martani ga Dino Melaye, inda ya nuna cewa bai yi dan ya yada ba, bai yi dan ya ji daɗi ba, alaƙarsa da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari alaƙa ce ta addinin Musulunci, shi ko Dino Melaye ai ba musulmi ba ne. Bar dai kan cika ku da surutu, bari in sa muku jawabin Sheikh Adam Abdallah, domin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Yanzu dan sharri akwai wani ɗan siyasa wai Dino Melaye, haka kawai ya ɗauki wa'azin nan da ne akan Buhari ya sa a Instagram ɗinsa, kuma bai san na bi san Buhari da shi ba. Wannan saƙo ne ya kamata a kai masa ya ji, saboda Buhari sunansa Muhammadu Buhari. Bayani da muke masa, musulunci ne ya nuna mana mu gaya maka gaskiya. Har yanzu mu Buhari shine namu, kuma wallahi al'azimu na fi son sa da kai. Da haka inda munafunci ka sa ma ka ɗauke, baka burge ni ba. Da haka ya saka dan ya yayata, ya zo kuma a wannan yana cewa wai "This is what Malam Adam say." A to dan kai na faɗa? Na faɗa ne dan ya gyara. Ko kuma sai ka ɗauka dan ka ƙara rumors ɗin siyasar ku. To Allah ya mana tsari da sharrin ku. Duk wani wanda zai ɗauki wa'azin mai yaɗa don wata manufarsa, Allah kai mana magani da shi. Haka kawai sai wani zai ɗauka je ya saka dan ya je biya buƙatarsa kawai. Allah ya sauke. Kuma dan sharri.
To fa da'awar addinin Musulunci na ci gaba da yaɗuwa a ƙasar mu Najeriya. Nasarorin da ake samu na musuluntar wasu daga cikin Kiristoci suna dawa addinin Musulunci shaida ne akan haka. Yawaitar malamai masu wa'azi a kowane ɓangare, kai har da 'yan siyasa, kai har da ma 'yan fina-finai, wani lokacin sai ka ji ɗan fim ya tashi yana jan ayar Alƙur'ani yana fassarawa ko yana kawo hadisi a cikin fim ɗinsa. Kamar yanda 'yan siyasa da dama, an zo wani zamani da 'yan siyasa suke ganin ba za su ci zaɓe ba har sai sun karanto wata aya a Alƙur'ani ko wani hadisi daga hadisan manzon Allah. Yo ai ba ma a iya Najeriya ba, ko mai girma shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi kamfen ne da wannan, inda ya karanto hadisin "Man ra'a minkum munkaran" har zuwa ƙarshen hadisi. Da wannan ya kamfen ya ja hankalin da yawa daga cikin musulman ƙasar Amurka suka zaɓe shi. Wannan kaɗan ne daga cikin nasarorin da addinin Musulunci yake samu. Zai faranta maka rai kaga jami'in tsaro, soja ko ɗan sanda ko mawaye, yana sanye da tufafinsa na aiki yana cewa Allah ya ce, Annabi ya ce. A baya an yi wani mawaƙi mai suna Ɗan Sandan Ma'aiki, sai dai yana kiɗa ana disco yana cewa shi ba kame ya zo ba, ɗan sanda ne na ma'aiki. Wannan abin da ya yi watakila ya ƙayatar da ɗaya daga cikin malaman addini daga cikin jami'an tsaro, inda ya tsaya sanye da uniform ɗinsa yana wa'azi, yana ba da labarin abin da wancan mawaƙi mai suna Ɗan Sandan Ma'aiki ya yi, duk da yake ya bayyana kuskurensa a gefe ɗaya. A cikin wannan nasiha da zan gabatar muku, wannan jami'in tsaro ya taɓa ɓangarori da yawa daga cikin ɓangarorin rayuwa, ya yi nasiha kai da kai, har da ma 'yan social media waɗanda ke yaɗa sharri, kawai mutum ya rubutu ya watsa ba tare da ya yi tunanin menene hukuncin yin wannan rubutun ba, wane sakamako zai iya bayuwa a gare shi a nan duniya da ranar gobe alkiyama. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in haɗa ku da wannan malami, Allah ya saka masa da alkhairi.
Mota ana masa kiɗa yana waƙa. A sautin da yake yi yana cewa shi ba kame ya zo ba, alheri ne ya kawo, don haka mutane su bar jin tsoro, shi ba wani zai kama ba. A bar ganin ya sa kaki, shi ɗan sanda ne na ma'aiki. Kafin na shiga aikin ɗan sanda, da na ga wannan mutum na ƙare masa kallo, shi fa wannan shi kiɗa yake. To mu da muke ɗaliban ilimi, me ya kamata mu yi? Mu ma ashe ya kamata, ko kuma ni ashe ya kamata ni ma in zo in shiga aikin in ɗabbaka sunnar manzon Allah. Yana daga cikin hadafin farko abin da ya kawo ni aikin ɗan sanda. Abu na biyu, ga can Malam Ali yana tsaye, Allah saka masa da alkhairi. Lokacin ina a caɓa garin Potiskum.
Shi ya jawo hannuna ya ce, "Malam, ɗan aikin ɗan sanda yana neman irin ku." Yau ga munan muna tare da shi a cikin aikin. Ina masa addu'a Allah subhanahu wataala ya yi wa rayuwarsa albarka. Na zo wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tun ina kurtun ɗan sanda. Za a je wa'azi da ni, a yi wa'azi, in rufe wa'azi da addu'a. Ana nan, ana nan, Allah ya kawo ƙarin girma, na samu igiya biyu. Muna nan dai muna tafiya a cikin aikin, kuma muna nan muna tafiya da wannan ƙungiya mai albarka a cikin wannan majalisa ta malamai. Muna nan, muna nan muna tafiya, Allah subhanahu wataala ya ƙara kawo igiya uku. Muna nan dai mun ki tafiya, muna ta ja a haka. Muna nan, muna nan, sai Allah ya kawo inspector guda ɗaya wamba. Shi ma dai ba mu tawo, muna nan akan ƙafar mu har yanzu. Muna nan, muna nan, sai Allah ya ƙaro biyu. To insha Allahu ta'ala a haka za mu tafi ila yawmus sa'a. Wallahi wata ran ba a nan za mu yi wa'azi ba, inda ba a tsammani nan za mu je mu tsaya mu ce qala Allahu qala rasulu. Fatan mu dai Allah subhanahu wata'ala ya sa dan shi muke yi. Allah ya sa dan shi muke yi. Abin da nake so in ja hankalin mu shine, wato matasa, mu yi ƙoƙari mu yi riko da addini. Mu yi ƙoƙari mu yi riko da addini. Mu yi ƙoƙari mu yi riko da addini. Gaskiya matasa suna wasa da addini sosan gaske. Matasa suna wasa da addini sosan gaske. Za ka ga matashi ana kiran sallah yana lido a wayansa, ana kiran sallah yana caca, ana kiran sallah yana kan acaɓa yana yawo, yana ji ana kiran sallah, ana kiran sallah yana ƙofar gidan wani mutum ya makale da ‘yarsa a ƙofar gida, ana kiran sallah yana nan yana yawonsa bai damu ba. Sai bayan an gama sallah ka gan shi ya taho ya yi alwala, alwalan ma ba iya ba, haka zai taho cikin masallaci ya yi sallah shi ɗaya. Ya kai ɗan uwana matashi, me rayuwanka a addinin musulunci da ba za ka yi addini ba? Ai a rayuwanka na ɗan adam wanda aka halicce ka a nan duniya kuma aka halicce ka a Najeriya, ba abin da ya dace da kai kawai sai dai addini. Kawai ka haɗa alaƙarka da Allah kawai ka more rayuwa. Amma abin mamaki shine yau idan ka ga matasanmu suna tafiya, ko idan ka hango matashi yana zuwa, sai ka rasa Muhammadu ne ko kuma wato Kiristofa ne. Ba za ka iya bambance ɗan musulmi da wanda ba musulmi ba. Maimakon mu ya kamata a ce ana koyi da mu, amma abin mamaki sai ga mu ne muke koyi da wa'annan mutanen. Ya kamata 'yan uwana matasa mu yi ƙoƙari mu gyara, mu yi ƙoƙari mu gyara. Kullum idan mun tare matashi muna yi masa magana akan abin da bai dace ba, sai ya ce, "Malam, ba komai, za mu gyara, akwai lokaci." Waye ya gaya maka lokacin zai kai ma har lokacin da kake so ka je ka gyara? Lokacin ka a hannun Allah subhanahu wata'ala yake. Za ka iya mutuwa yanzu ko an jima ko gobe. Shin idan baka gyara yanzu ba ka mutu, me za ka je gaya wa Allah subhanahu wata'ala? Abin yana ban mamaki son gaske. Idan malamai suka ce Allah samu shiga aljanna, sai ga mutane suna cewa amin. Allah samu ga manzon Allah, sai a ce amin. Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salik. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan kana ƙaunar ka haɗu da ni lafiya, to kai aiki, aiki na gari. Amma ba zai ba kana kwance kawai ana cewa Allah samu shiga aljanna, ko ka ji matashi na cewa wai aljannan ai na mai rabo ne. Waye ya gaya maka? Mun san aljanna na mai rabo ne, amma kai aiki, kai aiki dan uwa, kai aiki, shi zai kai ka aljanna. Mun san aikin da muke yi ba zai kai mu aljanna ba, amma mu iya ƙoƙarin mu sai Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka. Allah ka ba mu aljanna. Ka ji ko? Ka ji ba? Wai sai a ce amin, kuma malam ba zai yi aikin ba. Sai aka ce in dai ka ɗauki, in ka ɗauki wannan duniya kai da ta maka riga ta ma wando, to lalle za ta amanar ka. Ita duniya ba wajen zama ba ne. Duniya Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu ne masa bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Allah subhanahu wata'ala ce ni ban halicci mutum da aljan ko dan su yi wasa ko dan su yi wani abu, a'a, dan kawai mu bauta wa Allah subhanahu wata'ala ne. Wannan noma da muke yi da kasuwanci da mu je aiki, wannan duk wata ribar kafa ce.
Allah ya sawware mana wannan don mu ji daɗin rayuwa ne, mu ji daɗin yadda za mu bauta masa. Amma hadafin da Allah subhanahu wataala ya halicce mu shine kawai mu bauta masa. Amma ka je ka duba matasan mu ka ga yadda suke ibada. Sai kana jin sallah malam, daga nesa zaka ji wani yana gudu yanda kasan sojoji ne suka biyo shi. Kasan ma digin ɗin yake, wai yana sanar da limami lalle fa ga nan ina zuwa. Tun daga bakin masallaci ko kafin harabar masallaci zai yi ruku'unsa. Wallahi da ruku'un shi zai taho masallaci a guje zai taho. Tun daga can Allahu akbar zai riko gwiwansa zai taho. Shi dai baya so wannan raka'ar ta barsa. Wallahi jama'a, ba abin da za mu yi mu more rayuwar nan shine addini. Ba abin da za mu yi mu more rayuwa shine addini. Allah subhanahu wata'ala ka datar da mu. Abu na biyu shine jama'a, magana akan aiki na ɗan sanda. Kullum mutane ba su da aiki banda tsine wa ɗan sanda albarka. Wasu ma za su ce muku duka 'ya'yan tsinannu ne. Su daman in ka ga mutum ya shiga aikin ɗan sanda to mutumin banza ne. Wata rana ana bula area command, na je zan fita, sai Allah ya ɗora 'yan sanda a kai 'yan gari ya suka ci 'yan gari. Sai wani ke cewa Allah ya kawo wa'yancan mutanen duk su kashe 'yan sandan da suke cikin nan. Dalilinsa shine kawai 'yan sanda sun ci mutanen gari bol. Ka koma gefe ka tsine mana albarka, ka koma gefe ka zage mu. Zagin da kake mana da tsinuwan da kake mana ba za mu rama ba ko ba mu sani ba. Mu dai a ƙida mu ta suna ba za mu ce ba za mu yafe ba, amma dai zan yi shawara ni kam. Eh, ba zan ce ba zan yafe ba, amma zan yi shawara. Ba alfahari muke yi ba. Muna da mahaddatan Alkur'ani, muna da limaman Juma'a, muna da malamai masu tafsiri. Ka taru ka tsine mana albarka. Yanzu kai a karan kanka idan ka zauna ka mana adalci, duk ka taru ka ce mana mu tsinannu ne. Har ma wani ce wala ga can kazan sharrin ma su idan suka je training buhu buhu ake koya musu, sai a ɗauko a ce a koya muku wannan, a koya muku wannan. Wallahi sai na ce Allah ya isa. Wallahi duk mutumin da kaga ya lalace a cikin wannan aiki to shi ya lalace. Amma mu ɗan sanda bai koyar da mu zalunci ba. Hadafin ɗan sanda na farko shine abin da zai koya maka kana shiga training shine ka zama mutum mai haƙuri. Ka zama menene? Ka zama mutum mai haƙuri. Zaka je ka tunkari mutane baka san wani irin mutane bane. Aiki ne zaka yi na al'umma. Sannan ya koyar da kai yaya za a zalunci wannan mutumin, ta wani hadafi zaka biyo ka kwata mata hakkinsa. Wannan shine hadafin ɗan sanda. Idan muka ce dukkan mu mutanen kirki ne a aikin ɗan sanda, ba mu kanmu adalci ba. Dole za a samu mutane wanda ba mutanen kirki ba. Amma ka tari ka mana kuɗin goro, wallahi ko addinin musulunci kuskure ne. Ai shi yasa Allah annabi ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Idan kana kokonto akan aikin, je ka samu wani ka zaunar da shi, ka zaunar da shi da Allah ranka ne da ni ga abin da ake cewa akan aikin ku, yaya aikin yake ne, sai ya gaya ma ga abin da yake. Amma ka koma gefe kana zagin mutane, in an ce ka kawo suratul Fatiha mai kyau baka iya ba. Kuma shi wannan da kake zagin, Qur'anin shi gaba ɗaya ya haddace shi, har tafsirin Alqur'anin yake yi. Ka koma gefe kana zagin sa. In muka je neman aure sai a kore mu, a ce duk mutanen banza ne. Ya na ba da kai nake ba, na san kana nan. Haka mutane da yawa su je neman aure a hana su, a kore su, a ce ba za a ba su ba saboda 'yan sanda ne. Wallahi jama'a, kuskure ne, kuskure ne. In ka ga yadda muke mu'amala, in ka ga yadda muke mu'amala da mutane da sauran mutane da muke mu'amala, dole za ka sallama mana. Amma da yake baka alaka da mu, kana gefe da mu ne, shi yasa kullum kake ganin wato ainihin a ta'adin da 'yan sanda suke sai ga yafi yawa. Sai kullum ka dinga ganin kamar alkhairin da ke cikin mu ba shi da yawa. Wallahi cikin aikin nan namu akwai mutane wanda yanzu zan zaɓulo masu kasu, abin zai baka mamaki sosan gaske. Yau ɗan sanda yana da masallacin Juma'a a police headquarters. Ɗan sanda shi yake jan sallar Juma'a ciki, ladanin masallacin ɗan sanda ne. Mutanen garin da suke zuwa, mutane da suke zuwa su yi attendant ɗin sallar mutanen gari ne. 'Yan sanda su suke jan mutane sallah. Ka je nan mobile base, za ka samu ɗan sanda shine limami, mai ja kira masa sallah ɗan sanda ne. Mutanen da muke jan sallan Juma'a kuma su mutanen gari ne. Yanzu kai dan Allah, wannan ba abin alfahari bane a gare ka? Muna da limamai guda 51, muna da fasto guda 49.
A cikin wannan aiki mai albarka. Duk wannan ai ya kamata da irin wa'annan abubuwa ka zauna ka mana adalci. In ba za ka faɗi alkhairi a kanmu ba, to kamata sai ka ja bakin ka kai shiru. Amma ka tara mutane, ka musu kuɗin goro. In ka ganin ina wa'azi kuma ka zo kana Allahu akbar, Allahu akbar. Wata rana an yi musabaka na ɗan sanda a gabana, musabaka kai ɗan sanda DPO ya zo na ɗaya, amma ne kuma gefe ka ji maganan banza, wa 'yan sanda ne suke musabakan karatun Alkur'ani. A'a, to wai idan ka cire mu daga nan, to ina zaka kai mu? Ina zaka kai mu? Baka so mu yi aikin ne? Ina zaka kai mu to ya kai dan uwa musulmi? Ina ka cire hadisin nan na dangantaka, al-muslim lil muslim kalbul yani yashuddu ba'dahu ba'da? Ina ka aje wannan hadisin? Ga ayoyin Qur'ani da yawa sun yi magana, innamal mu'minuna ikwa, ga sunan da yawa sun yi magana akan dangantaka na addinin musulunci. Amma kun koma gefe, in mun zo muna wa'azi muna burge mu kuna kabbara, in an koma gefe wani abin da ba da ba ka tare ka tsine mana albarka. To kullun kana tsine mana albarka, to mu ji Allah kiyaye he zunuwan sai ya hau kanmu a matsayin mu na jami'an tsaro. Dan Allah kai da ke karhi mu zaka ji daɗi? Allah ya kiyaye, sai Allah ya karɓa don ka sai tsine mana. Allah ya kiyaye, ba fata muke ba. Idan sai muka zama tsinannu, kai zaka ji daɗi? Ai ba zaka ji daɗi ba. Ai yau ka koma gefe kana zagin shugaba ko ciyaman ko na, idan ka zage shi, ka zage shi, Allah ya kiyaye, sai Allah ya karɓa addu'ar ka, ka tsine masa albarka, sai zama tsinanne. Dan Allah a matsayin sa na shugaba, kai da yake ƙarƙashin sa, in ya zama mutum banza, kai zaka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba. Shugaba da jami'an tsaro addu'a suke buƙata, ku yi musu addu'a su shiru sai ku ji daɗi. Kun tsine mana albarka, mun zo mutanen banza, sai ku sha wahala. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye mu. Bayan kan uwa musulmai, kullum nasiya na wa matasa shine ba abin da zai tafi a wannan al'umma mu ji daɗinsa, kowa ya alfahari da mu, shine wato ainihin ilimi. Dole ne mu je mu zauna a gaban malamai su koyar da mu ilimi, ilimin addini. Abin mamaki shine na sha gani sosan gaske, idan ka ga matashi yana alwala ko idan ka ga matashi yana sallah, wallahi abin sai ya baka tsoro. Ko kai aka ce ka karɓi wannan sallan, wallahi ba za ka karɓa ba. Kai karan kanka a ce ka karɓi sallan wane da yi sallan, wallahi ba za ka karɓa ba. In ka ji yana karanta ma Fatiha, yanda ka san yana cin taliya da wuta, haka za ka ji karatu. Sai ka rasa me yake karantawa. Ka sa matashi ya kira ma sallah, ka sa matashi ya kira ma sallah, sai dai ka ga yana goge kansa, yana ya sa hannunsa akai kai, wallahi karɓar Allah kiran sallan nan fa sai dai a hankali. A matsayinka na matashi, ka taso ba nauyin kowa a kanka, ba abin da kake yi. Ni a karan kaina, ni a tunanina, ba abin da ya dace da ni shine kawai in je in yi karatu. Mu je mu yi karatu, mu je mu yi karatu. In ba mu yi karatu ba, to kullum muna cikin rudani, kullum muna cikin rudani. Sai mu zauna, malami ya ce kaza, sai mu hau social media. Bayan malami ya ce kaza, sai wani hau social media sai ya canja maganar da malamin ya yi. Na yi huduman juma'a kan social media, na ce ya kamata matasa su yi ƙoƙari su fahimci shi social media nan da kake ganinsa, duk abin da aka rubuta a social media, idan kai liking, ran tashin alkiyama Allah sai ya tambaye ka a wannan liking da kai. Idan kai comment, sai Allah subhanahu wata'ala ya tambaye ka akan wannan comment da kai. Amma mutum zai zauna ya rubuta ƙarya, ya rubuta ƙarya, sai ya watsa kawai. Na yi magana kan social media, alkhairin da ke cikin social media sharrinsa ya fi shi yawa. Sai na yi wannan magana, wani sai ya hau social media ya ɗauko hoto da uniform, ya ce limamin 'yan sanda ya ce social media haramun ne. Kaga ya juya magana. Mu muna magana akan abubuwan da ake a cikinsa, akwai kuskure a cikinsa, amma sai rubuta ya ɗauko hotuna da uniform sai ya sa limamin 'yan sanda ya ce yin social media haramun ne. Kuma wallahi ba haka na ce ba, magana muka yi kuskure ne a gyara. Amma yau malami zai ce kaza, za ga mutum musulmi ya hau social media ya canja magana. Kaga ai ta tsine wa malamai albarka, ana zagin su. Waye ja zagin? Kai ka ja zagin da ka juya abin da malamin ya faɗa. Saboda malamin aqidan ku ba ɗaya ba ne, yayi wani karatu, saboda ka kawo batanci ko ka sa a zagi, sai ga mutum ya rubuta, ɗauko hoton malamin ya sa a social media ana zagin malamai. Ya kamata yan uwa musulmi mu tsoron Allah, mu gyara, mu gyara, mu gyara.
Duk abin da muka sani ko muka gani a social media, in ba za ka faɗi alkhairi ba, to rashin rubuta wannan ya hu maka alkhairi. Ka gani ka yi shiru ya hu maka. Ka gani ka yi shiru, karka ce komai, ya hu maka sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala datar da mu. Ina ga nan zan tsaya. Daman da ƙyar aka aka ebo ni. To abin da na karanta daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ladansa.
To, laifin daɗi ƙarewa, kun dai ji waɗannan tsadadan kalamai daga bakin wannan jami'i, kalmomi ne na hikima aka faɗa, kalamai ne na gaskiya aka furta. Nasiha ce mai matuƙar muhimmanci aka gabatar. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya saka wannan malamin jami'i da alkhairi, ya kuma ƙara mana ire-irensu a ko'ina a faɗin duniyar nan. Ya Allah, ka taimaki musulunci da musulmai, ka ɗaga darajar al'ummar musulmai, kai maganin maƙiyansu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.